Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku. To a yau ma gamayyar kafafen yaɗa labarai an sake haɗuwa domin a tattauna dangane da wani muhimmin al'amari wanda ya shafi wannan ƙasa tamu Najeriya. A tare da mu akwai kafafen yaɗa labarai na Salinga TV da kuma DITV, Alheri Radio da kuma Invicta FM. A kafin yaɗa labarai na DITV muna tare da Awal Abdullahi da kuma Suleiman Muhammad Sani da kuma daga Invicta. A yanzu haka mun halarci ofishin babban ɗan kasuwan nan da ke jihar Kaduna, Alhaji Mahdi Shehu, wanda yake ƙoƙarin fahimtar da al'ummar Najeriya da kuma wayar musu da kai akan batutuka daban-daban akan halin da ainihin Najeriya take ciki. Alhaji Mahdi Shehu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bari mu tafi ga Awal mu ji menene tambayar mu ta farko dangane da wannan batu da za mu tattauna a kai.
A to bari mu fara da batun da ya shafi arziki na ƙasa da Allah ya yi wa Najeriya, musamman akan batun da ya shafi albarkatu na man fetur. Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen duniya da Allah ya albarkace ta da wannan dukiya. Ya za ka bayyana rayuwar 'yan Najeriya akan batun da ya shafi alfanu ko rashin alfanu akan batun da ya shafi arzikin na man fetur da Allah ya musu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To kalma ta farko shine Allah mun gode, kuma Allah muna godiya, kuma Allah ba za mu gushe muna godiya ba face godiya mu ba za ta isa ba. Arzikin mai da Allah ya ba Najeriya alfarma ce yi mana. Duk duniya ba inda Allah bai alfarma ba. Ya yi ma mutane, ya yi ma ƙasashen da ke cikin mutane da ke, ya yi ma ƙasashen da mutane suke ciki, ya yi ma dabbobi, ya yi ma tsuntsaye, ya yi ma ƙwari, ya yi ma kowa, duk muna ƙarƙashin alfarma Allah ne. Me yasa Allah ya wannan alfarman? Saboda ya isa. Me yasa ya wannan alfarman? Dan kada ɗan adam ya ce Allah ya ɗora man nauyi kuma ya ki bani halin da zan sauke wannan nauyi. Shi yasa kuma za ka ga shi Allah bai baka abin da baka buƙata. Duk irin iya addu'arka, Allah da ya fi ka sanin abin da kake buƙata. Kana iya samun ɗan ƙaramin yaro a je sallar Juma'a, sai ga kowa ya ɗaga hannu, sai ya ce baban shi, "Baban, in aka ɗaga hannu me ake cewa?" Sai baban ya ce mashi, in aka ɗaga hannu ana roƙon Allah ne, duk abin da kake so ka ɗaga hannu ka roƙi Allah zai baka. To sai yaro ya ɗaga hannu sai ya ce, "Ya Allah, ka bani dala biliyan 500." A ƙaddara in Allah ya so ko dala miliyan 500 a lokacin da ya ba yaron nan, ina yaron nan za ya da wa'annan kuɗin? Saboda ka Allah yana baka abin da ya fi ka sanin kafi buƙata. Da Allah ya ba Najeriya arzikin mai, ya ba ta na mutane, ya ba ta na yalwa ta ƙasa, ya ba ta na komi, ya ba ta ne ya ga cewa shin za mu gode masa. Don shi ne mataki na farko. In ba ka gode ma Allah ba ya maka ni'ima, to sai ya fito maka da fitina ta hanyar wannan ni'ima. In ka gode ma Allah ya maka ni'ima, ba ƙara ma kaɗai zai ba, in ya ƙara ma kuma sai ya kare ka daga fitin da ke cikin wannan ni'ima. Ai da Allah ya ba a Najeriya arzikin fetur, man fetur, ya zuba shi a ƙasa, ai bai ba da shi ba ne don a riƙa mashi karan tsaye. Ya ba da ne ga shugabannin da za su kula da wannan arziki. Shin za su yi adalci? Za su yi gaskiya? Za su riƙe amana? In suka yi adalci, suka yi gaskiya, suka riƙe amana daga irin wannan dukiya ta mai, to sai Allah ya tabbatar da mulkinsu, ya sa musu sauƙi a cikin mulkinsu, ya haskaka musu a cikin mulkinsu. Ya zuwa yau dai, a ƙarancin 'yan shekaruna, da arzikin man da Allah ya ba Najeriya, da shugabannin Najeriya sun yi amfani da arzikin nan, zan maka na mahaukaci.
Wallahi da duk duniya ba mai arzikin Najeriya, da duk duniya ba a samun mai jin daɗin ɗan Najeriya, da duk duniya ba a samun ƙasa da ci gaba irin Najeriya. Amma da abin da biyo baya, shugabannin da ke mulkinmu na da can da na kwana-kwanan nan da na yanzu ma, bisa ga alama ba su fahimci wannan alfarmar da Allah ya mana ba, kuma ba su fahimci alfarmar da Allah ya musu ba, ya ɗora su a kan ƙasa irin Najeriya, mai arziki irin Najeriya, mai mutane masu haƙuri irin Najeriya. Don duk duniya ba mai haƙurin ɗan Najeriya wallahi, musamman talakan Najeriya ba wanda ya kashe haƙuri. Saboda ka in ka ɗora a kan sikeli na alfanu ko rashin alfanu na dukiyar mai, ni dai a tunanina, ban san a tunaninki ba ko kai ba ko ku ba, wannan man da babu shi da ya fi mana alheri. Saboda ba abin da ya jawo mana illa ya kashe zukatan mutane gaba ɗaya da shugabanni, ya zama na kawai kowa ya sa ma mai ido. Kafin a gano man nan, ai ana noma, ai ana kasuwanci, ai ana safara, ba abin da ba a yi. Amma ana gano man nan sai kowa ya wulakantar da noma, shi sa ake fama da yunwa. Kowa ya wulakantar da safara da kasuwanci, sa ake fama da yunwa. Kowa sai ya maida hankalinsa gaba ɗaya kuma akan mai, musamman shugabanni, sai hankalinsa ya koma kawai akan mai. Nawa ake sai da mai a duniya? Nawa za a samu kuɗin mai? Yaya za a raba kuɗin mai tsakanin jihohi, ƙananan hukumi da tarayya? Ya za a kashe kuɗin mai? Maganar aikin noma aka yi banza da shi. Maganar tattalin arzikin ƙasa a tattale saboda gaba aka yi banza da shi. Shi yasa Najeriya gwamma jiya da yau, gwamma yau da gobe, in ba a hankali ba gwamma jibi da gobe.
To, a wannan bayani da kai ko shimfiɗa na arzikin da Allah ya huwace wa Najeriya na ɗanyen man fetur da kuma yadda al'ummar ƙasar ke rayuwa, to ya kuma za ka gwama da kuma wani yanayin da ake hasashen shiga na cewar daftarin kasafin kuɗi na 2022 da ke gaban zauren majalisun dokoki na ƙasa dai ba a tanaji tsarin nan na biyan tallafin man fetur ba, wanda kenan ke nuna cewa akwai yiwuwar a cire wannan tallafi? Ya rayuwar 'yan Najeriya za ta kasance?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Bahaushe na cewa dama yaya lafiyar kura bare ta kwana da yunwa.
Balle.
Hasashen da ake cewa za a cire tallafin da ake cewa wai ana ba masu shigo da mai, wanda aka hasashen mai zai tashi daga naira 167 sai ya kai kusan naira 320, kusan zai linka. In wannan abin ya zama shine gaskiya, kuma in wannan abin ya tabbata, to rayuwar ɗan Najeriya kuma ba talaka ba, sai ta shafi kowa, sai ta shafi komi. Saboda idan ka ce ka linka wannan kuɗin man, bi ma'ana masu motocin haya dai ba daga sama Allah zai zo masa da mai ba, gidajen mai za su je. Mai gidan man nan ya sawo mai daga kowace kafa ya so a sabon farashi, zai saida akan sabon farashi. Masu motocin haya ba Father Christmas ba ne ba masu ba da abubuwa kyauta, su ma za su mai da kuɗin hayar su ya yi daidai da yadda suke sayan mai. Bi ma'ana kuɗin mai zai linka. Waɗanda suka dogara akan hawan motocin haya da jiragen saman haya da jirgin ƙasan haya, dukka sai ya shafi yadda za a biya farashin nan. Bi ma'ana za ka ba da kuɗi linkin ba linki kafin ka hawa mota haya, ko kuma kafin ka zuba motarka mai, motarka taka ta kan kawai da kake hidima da ita, ko kuma kafin ka shiga jirgin ƙasa ko kuma jirgin sama.
Saboda cire tallafi.
Bi ma'ana dai rayuwa gaba ɗaya za ta koma ta yi tsadar da ba a tunani. To da sauƙi ma da a ce yadda aka linka wannan kuɗin mai, To sai kuma a linka ma 'yan Najeriya, misali ma'aikatan gwamnati, sai a linka masu albashinsu yadda wannan raɗaɗin ba zai faɗo masu cikin bagatatan ba, kuma za su samu sauƙi. Yadda kuma sai a rage ma 'yan Najeriya masu biyan haraji kamar irinmu, mu kuma sai a rage mana harajin da ake cajen mu, yadda mu ma wannan raɗaɗin za mu samu sauƙinsa. Amma duk ba tsari irin wannan kwata-kwata, abinci zai tashi, kuɗin makaranta za su tashi, kuɗin mota haya za su tashi, kuɗin gidajen haya za su tashi, kuɗin komi da tela da baduku da mai fenti da lebura da electrician da kowa da kowa farashin shi zai ɗaga. Wannan shine yanayin da za a samu halin rayuwa idan wannan abin ya tabbata. Sannan ba shi ba, hatta ɓarawo wanda zai sata nan gaba inda aka wannan abun, to hasashen shi inda yana sata ₦10, to lalle dole sai ya ɗaga ya mai da sata shi naira aƙalla 30.
Ta ina?
In yana sata ₦100, hasashe ne ai, tunda ai da in yana sata ₦10 kila za ta biya mashi buƙata. To farashi ya ɗaga, haka in zai yi sata sai ya sa shi ma linkin ba linkin yadda aka ƙara kuɗin mai. Misali ne nake baka.
Haka hararo wani haɗari ne babba a Najeriya.
To wani haɗari?
Misali yanzu ka ce ɓarawo ma na gida kenan, to balantana masu sace al'umman mutane, kaga su ma za su ƙara kenan, da suna karɓar miliyan 100.
Ai abin da ƙaru, ƙuduri ya ƙaru, hasashe zai ƙaru. Don mi? Dan ai maganin wahala da za ta ƙaru. Cycle ne.
To idan muka duba wannan batu da kai na al'amarin da ya shafi halin da al'umma za su tsinci kansu biyo bayan ƙara wato cire tallafin mai da aka yi a Najeriya. Akwai tsari da ita gwamnati ta zo da shi a ƙarƙashin wannan ta yadda za a rinka baiwa 'yan Najeriya tallafin kuɗaɗen hawa sufuri don a rage musu raɗaɗin halin da za su tsinci kansu a ciki biyo bayan cire tallafin man fetur. Idan aka yi la'akari da bayanin da aka yi a baya cewa wasu tsiraru ne suke amfana da wannan tallafin. So don haka yanzu 'yan Najeriya waɗanda ake ganin su ba sa amfana da komai daga cikin abin da ya shafi tallafin su ne za su dawo su riƙa cin gajiyarsa. Ya za ka kwatanta wannan tsari da kuma al'amarin cire tallafin man?
Na farko zai tambaye ka cewa aka yi za a ba 'yan Najeriya miliyan 40 kowane 5,000 5,000 a kowane wata don a samu sauƙin kuɗin safara na shiga motar haya. Abin tambaya shine, su wane ne wa'annan mutanen su miliyan 40? Tambaya ta biyu shine, shin iya adadin 'yan Najeriya kenan miliyan 40 ko an fi haka? Idan ko 'yan Najeriya sun yi miliyan 40, su sauran miliyan 160 laifin mi suka yi? Kasuwarsu daban ne? Mota hayarsu daban ne? Ko su ana ganin cewa mutane miliyan 160 a Najeriya wadatattu ne, ƙosassu ne, wannan cire tallafin ba zai shafe su ba? Kuma ina sunayen waɗanda za a ba kuɗin nan? Kowace jiha mutum nawa za a ba kuɗin nan cikin mutanen nan miliyan 40? Wannan tambayoyi kenan ban san ansoshin. Kowa ya san ansan nan, da mai kallon program ɗin nan a rediyo, da mai kallo a TV, da ke da ku da kai masu kallon, wallahi kun san ansoshin nan, sai dai ko tsoro ya hana ku ba da ansa, ko son zuciya, ko haɗama, ko kuma ganin cewa kuna da gwanaye a cikin waɗanda suka yanke wannan hukunci. Tambaya ta biyu shine, abin da aka baka ne fa da hannun dama, a ƙwace da hannun hagu. An baka ₦5,000, kuɗin mota daga ₦10 misali ya koma miliyan 20, ya koma ₦20, kaga 100% aka ƙara kenan. Wannan ₦5,000 ba za ta ishe ka wannan kuɗin tallafi na abin da tallafi mai jawo ba. Na biyu, idan ka ɗauki ₦5,000 a tarihin Najeriya, a rayuwar ɗan Najeriya, ba ta bakin komi. Kai tambayan ma da ba a hasasa ba, hasashe shi ne fa, idan fa aka cire tallafin kuɗin mai ya tashi daga 167 ya koma 320 ko 340, ma'ana fa shine darajar naira ta ƙara durmiya ƙasa iya adadin wannan gaƙi da aka samu. Bi ma'ana yau idan ₦100 Za ta sai maka shinkafa mudu ɗaya. Idan aka ƙara, in aka cire tallafin kuɗin mai, sai dai ta maka rabin mudu. Bi ma'ana an ƙare karya darajar naira da fiye da kishi 50%. Wannan naira 5,000 wallahi ba za ta sai maka, ba za ta biya ma kuɗin mota na sati ɗaya ba. Akwai wanda idan Legas yake, in ka ba shi naira 5,000, idan yana Surulere yake aiki, yana zuwa Surulere, yana zuwa Tin Can Island wajen aiki, wannan naira 5,000 ɗin kwana 2 za ta yi masa, ta daɗe ta kwana 3. Me zai faru da sauran kwanaki 27 wanda yake zuwa aiki? Idan ka ɗauki wannan naira 5,000 ka ba mutumin Zaria, zaune yake a Zaria na aiki a garin Kaduna, zai gaya maka nawa ne naira 5,000 za ta yi masa na kuɗin mota zuwa da dawowa, don bai iya biyan kuɗin haya a Kaduna, kuɗi sun mai haya ta mai tsada a Kaduna. In ka ɗauki wanda ke Suleja ko kuma wanda ke Nasarawa Eggon yana aiki a Abuja, ka tambaye shi nuna naira me amfani naira 5,000 a wurinsa. Duk wanda ka ɗaga, duk wanda ka tambaya, akwai 'yan makaranta kishi 70% na 'yan makarantar Najeriya ba su da wurin zama a cikin makarantunsu na university ko polytechnic ko college of education. Suna zaune ne a wajen makaranta, akasari a nesa da makaranta. Inda za ka ce a cikin wa'anda za ka ba 5,000 ɗin akwai 'yan makaranta, nawa ne naira 5,000 za ta yi ma ɗan makaranta a wajen kuɗin shiga mota zuwa wajen makaranta zuwa dawowa? Tambayoyin nan suna da yawa. Abin da kawai nake tunani shine wa'anda suka fito da wannan tunanin na naira 5,000 ba sa tare da 'yan Najeriya 100%, kuma ba sa tunanin 'yan Najeriya 100%. Suna ƙaddara cewa irin manya-manyan motocin da ke gidajensu, sun ƙaddara a cikin mafarki cewa kowane ɗan Najeriya na da irin wannan manya-manyan motocin. Sun ƙaddara cewa yadda suke ba da kuɗi a wai masu full tank wajen motoci 10, 20 a gida, haka suke tsammanin ɗan Najeriya na da halin ya ba da kuɗi shi ma a mashi full tank. Ina ganin ƙaddara wasu suna ganin cewa za a yi abin nan ko ɗan Najeriya na so ko baya so, kuma babu abin da za a yi.
To Alhaji Mahdi, idan muka duba a cikin wannan bayanai naka da kai tun daga shimfiɗa ma na farko da ka ce Allah ya ma Najeriya albarka da abubuwa daban-daban. To akwai ƙasashe fa masu albarkacin man fetur. In ka duba America, Saudiya, Rasha da ainihin makamantansu. Duk wayannan da na ambata maka, za ka ga man fetur ɗinsu idan muka kwatanta da namu ƙasar Najeriya, za mu iya cewa mu kusan ma kyauta muke shan mai. Duk da kuma gashi an ce za a cire ainihin tallafi yanzu, kuma ainihin al'ummar Najeriya suna cece kuce a kai. Me za ka ce dangane da wannan?
To mu ɗauka wannan tambaya ce mai kyau. Mu ɗauki misali, mu kai ta ta ƙarshe, mu kai ta Saudi Arabia. Ai sun fi kowa yawan mai a duniya, sun fi kowa arzikin mai a duniya, kuma sun fi kowa walwala akan arzikin mai. Mu ɗauke su. Yau idan ka ce man Saudi Arabia ya yi tsada, wallahi idan an ga dama yau a sai da lita ta mai ɗaya a Saudi Arabia, in an ga dama a saida ta dala 100 lita ɗaya, 5,000 kenan ko a naira Najeriya. To in suka yi haka, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ga dalilai na. Na farko dai, duk duniya ɗan Saudi Arabia ba wanda ya kai shi natsuwa da walwala ta harkar tsaro. Don yau idan ka yada wayarka a Saudi Arabia ko ka yada jakarka da kuɗi a Saudi Arabia, ina tabbatar maka har ga Allah ba mai ɗauka, kuma in ka tsane wata cigi ta a cigiya, za a ga abin ka za a maido maka. Na biyu, a Saudi Arabia za ka iya barin gidanka buɗe, wanda ke zuwa aikin maka ya gani an kira sallah kawai zare za a sa. Ka bar shago buɗe, ka bar gidanka buɗe, ka je banki hankalinka kwance, ka fito da kuɗi kai ta wasa kana kashewa buɗe, ba ka tunanin wani zai afka maka ko wani zai je gidanka ya sace ka ko wani zai je gidanka ya ƙwace maka dukiya.
Ɓangaren tsaro ke.
Ɓangaren tsaro kenan. Ɓangaren rayuwa, duk wanda ke Saudi Arabia yanzu, in dai ɗan ƙasa ne ko kuma ya je daga wata ƙasa zama ɗan ƙasa, ɗansa kyauta yake zuwa makaranta tun daga kindergarten har zuwa university. In za ka iya zuwa ka yi digirin digirgir, wallahi tallahi kyauta za ka yi shi. A cikin makaranta ka ci abinci kyauta.
Idan ka tsufa, duk dattijo a Saudi Arabia yana da kuɗi na musamman da ake basa. Bai aikin fari, bai aikin baki, sai dai ya je wannan shago ya anso abinci, ya je wancan shago ya anso abinci, ƙarshen wata ya je ya sa ATM an shi kuɗi na mi na kyauta, na tallafi na tsufa. Sannan a Saudi Arabia ɗin nan, idan ka je asibitocinsu, duk talaka in ya je asibiti a Saudi Arabia kyauta yake zuwa ya anshi magani. In za a yi mai aiki, in ta kama a kawo likita 100, in dai ɗan ƙasa ne za a cece shi, wallahi za a kawo kyauta salin alin cikin mutunci. To duk ƙasar da ta tsare maka mutuncinka, ta tsare maka rayuwarka, ta tsare maka dukiyarka, ta tsare maka jinsinka, ta baka lafiya ingantatta, ta baka ilimi ingantacce, duk inda za ka Saudi Arabia yanzu akwai motoci na haya masu arha, akwai motoci na marasa galihu da guragu, su kyauta suke hawa, da duk wani wanda ke da wani rauni kyauta yake hawa, abubuwa kyauta ake bisa. Saboda ka ga transport system mai kyau, ga hanyoyi masu kyau, ga asibitoci masu kyau, ga makarantu masu kyau, ga tallafi, ga abinci mai sauƙi. To kun me kake nema? In an ga dama, in ka ga ka sha mai, dama ƙoƙari gare ka, ga motocin haya nan, buƙatar ka ce. Saboda ka a sai da mai dala 100 a Saudi Arabia ya yi daidai. A Rasha in ka je, ba ka haɗa rayuwar ɗan Najeriya da rayuwar ɗan Saudi Arabia a wajen inganci, a wajen walwala, a wajen kwanciyar hankali. Tsawon rayuwar ma ɗan Saudi Arabia ta sha bamban da tsawon rayuwar ɗan Najeriya, saboda ɗan Najeriya cikin bala'i yake na tashi hankali, ga yunwa, ga talauci, ga fatara, ga kaskanci, ga tsoro. Shi yasa muke mutuwa da wuri. Da wuya ka ga mutum ya kai shekara 70. Can sai ya ga mutum ya shekara 80, 100, cikin walwala yake, cikin jin daɗi. Ƙasar Rasha in ka ɗauka ta fi mu mai tsada, ta fi Najeriya, amma ita ma Rasha ai ta yi daidai. Rayuwar ɗan Rasha ba daidai take da rayuwar ɗan Najeriya ba, a wajen ilimi, shi ma a wajen kiwon lafiya, a wajen safara ta motoci da kuma abubuwa da yawa daban-daban. Rayuwarsa rayuwa ce ta cikin tsari, rayuwa ce ta cikin nutsuwa. Ka ɗauki ƙasashe daban-daban daban, duk wanda ake cewa wai man su ya fi namu tsada, to rayuwa a can wurin ta fi daɗi, ta fi inganci, ta fi yalwa, ta fi walwala. Sannan akwai adalci a wajen shugabanninsu, akalla adalcinsu fiye da adalcin namu shugabannin.
To ai dangane da bayanin da kai yanzu, kusan in ce to in haka ne Najeriya kila ta ɗauko matakin da Najeriya shi ma ji daɗi kenan, tunda can kila su ma ba su da irin wannan tsarin na tallafi, tunda an cire, kaga yanzu za a ɗauki mana duk nauyin wannan abubuwan da ka ambata.
To inda gaskiya ne, ka diba kasafin kuɗi na shekarar nan da za ta ƙare. A akwai zakaran gwajin dafi. Lokacin za a kasafin kuɗin nan shekara ta 2020, kasafin kuɗin shekara 2021, ai cewa aka yi za a ƙaddara kuɗin mai, ɗanyen mai a duniya, wanda shine ka Najeriya ka za a yi shi bajin akan dala 40. Amma yau an farka, man nan ana yin bajet akan dala 40, mai ya koma dala 51, ya koma dala 62, ya koma dala 65, ya koma dala 68. Yanzu ana magana tsakanin dala 75 zuwa dala 80. Ma'anar shi shine an samu kuɗi fiye da yadda ake tunani. Ina?